Ba a kure ta, sai dai iya abin da ka fahimta. Yanzu kalmar duk littafan da ake a kasuwanci ko sun kai guda nawa, a ƙarƙashin kalmar sa ɗaya ce alaihi salam, la darara wa la dirara. Duk ɗuma littafan da ake da duk wani abu da ake na harkar kasuwanci da wani dokoki, ko da ta al'ummar zamani da a yi wata kotun kiniki, kotun wace ce, duk akan iya wannan kalmar take tafiya ita kadai, ko ba za a iya fita daga ciki ba. Ya ce la tabi ma laisa indak, ya faɗe ta, sai bayan shekara 1400 sai aka ganta, shine duk hannun jari ya karye gaba ɗaya, sai dai shekar ai lissamu. Bayan wanda sai aka hannun jari wanda yake naira 10,000 ya dawo ya komo sisi. To jawami'ul kalimi kenan, shine fuhumi wal ma'ani. Allah ya bashi ma'ana ta magana, yana da jawami'ul kalimi alaihi, kuma yana da fahimtar zancen dukkan halitta, yana jin zancen duwatsu, zancen itatuwa, zancen wane ne duka yana ji alaihi salatu wassalam. An kuma zai magana da su za a yi. Lokacin da yake hawa kututturen da bino alaihi salam, yana huɗuba da ya daina sai dinga kuka, duk wanda yake gurin ya ji kukansa, kuma ya masa magana ya amsa da harshe fasihi, duk wanda yake gurin kuma ya ji, kuma ya zaɓi annabi alaihi salam akan komai, wanda shine da ƙarshen idraki duk a halittar Allah. Wanda yake da idraki gane abu na ƙarshe mafi ƙanƙanta shine tsuro, ko ba tsiran ba, shi ma yana da idraki mai girma. Tsiran da ya bushe ya zama kututture ba rai a jikinsa, shi ma yana da idraki. To shine na ƙarshe, to shine ya idrakin cewa annabi alaihi ya fi kowa a gurin Allah, don ya zama hanzari ga dukkan mai hankali.